Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel namu na Sharp Technology kamar kullum. Sunana Muhammad Sabi Yakuf. A yau ba darasi zan yi ba, wata tambaya ce da wani fans ɗina yi min. To ni tambayar dai ban san ma zan ce ta wannan ta dai bani dariya zan ce, to shine yasa na ce zan sa ta a channel ɗina, saboda akwai mutane da yawa waɗanda suna da wani abu da suke so su cimma buri a zuci, musamman ɓangaren abin da shafi technology irin wanda muke yi na yanzu. To amma kuma sai ga mutum ina sariya kuma yana ganin kamar ba zai iya ba. To wannan tambaya na sata ne saboda mutanenmu masu son harka irin tamu, to amma kuma tsoro ke sa suna sarewa. A taƙaice dai ban samu ku fira ku ji abin da firar tamu take cewa, in so daga baya sai zan muku ƙarin bayani. Ga ta kamar haka.
Assalamu alaikum. Mai gida, dan Allah ɗan tambaye ka? Yawa. Wai da Allah idan har na mai da hankali, dan Allah zan iya zama mai basira kamar ka kokori? Koko dai kai gifted ne? Ni dai wallahi tsakanin da Allah ni ba gifted ba ne. Amma gaskiya samun mai irin basirar ka gaskiya ba kowa ba. Amma dan Allah in dai na mai da hankali zan iya samun experience akan abun kamar yadda kai ma kake.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Suleiman. Ce da ni ma sosai ma ko to ni waye, Allah na tuba, nawa nake, Allah na tuba. Ai ni ma kawai ɗaukaka ce da, amma ni ma ba wani ba ne, Allah na tuba. In dai ka dage fiye da ni ma kafin insha Allah. Ba mamaki ma kafin ɗin kawai dai ɗaukaka ce Allah ka ta haka.
Mai gida kenan. Ai ni gaskiya hakan da kake faɗa ina ganin kamar da kamar wuya gaskiya. Amma sai dai kawai dai mai da hankali, ko ba haka ba. Mai da hankali akan abin da nake son cimmawa a rayuwata. Ba wai in zauna. Wasanni ma yana ɗaya daga cikin abun da yake sa mutum ya zama loser a dukkanin lamuran shi. Amma in Allah ya yarda ba matsala daga gare ni. Yauwa, sai anjima.
To kun ji inda chatting ɗin ya kasance da shi. Wannan chatting mun yi shi ne a WhatsApp a 'yan kwanakin baya. Na jima da ina cewa zan sa voice ɗin, to amma ban samu lokacin da na sa ba sai yau. To saboda haka wai a ciki wai ake cewa ko ni gifted ne, to ai ya za ka ga gifted haka, Allah na tuba. Ai gifted ba haka yake ba. Kawai dai misali sa kai ne. Ni ma kaina kafin na fara irin wannan aikin gaskiya na ji kamar ba zan iya ba, to amma kuma daga baya da na zo dage, saboda ba za da muku ba, akwai channel da za ku na ganin ga irin sunan da yawa suna tashi wanda gaskiya sun riga na fara YouTube sosai. Kuma asalin abin da ya sa na fara ma harkar YouTube da sauransu, akwai wani mutum ana cewa da shi Adam Abdullahi wanda yake da shafin Duniyar Waya, misali a ɓangaren Facebook ne. Lokaci zuwa lokaci haka nakan ziyartar cikin shafin sa, nakan gani yana yin bayani akan irin abubuwa irin wanda muke yi ɗin nan na yanzu. To a lokacin sai nake ganin misali ne ma ina da ilimin, to amma kuma sai nake ganin ai abin gaskiya ba zan iya yin sa kamar inda yake ɗin ba a lokacin. Wanda gaskiya ga Allah, bawan Allah nan da sai yanzu na san shi zan iya tattaki in ji har inda yake, saboda gaskiya yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba harka ta technology gudunmawa, saboda lokacin da suke rubuce-rubuce lokacin ma babu wani magana YouTube da sauransu. Tunda magana muke tun wajen 2011 ma ko 12 zan ce. Lokacin ma ba wani magana su YouTube da sauransu, za ka ga suna ta rubuce-rubuce akan abin da shafi irin wayoyi haka keypad, irin abin da shafi ɓangaren su Nokia, suna koyar da mu irin coding haka da za su ce wannan kamar ka buga star kaza kaza, za su ba mu da su ce abu ne da ake daddannawa kaza ake bayarwa a jikin waya. To a lokacin gaskiya sun ba mu gudunmawa da shi da wani Awalancy for Us, wani website ne da muke wannan ake yawan yayin su, wanda dai ina ga in akwai tsofaffin technology a cikin ku yanzu haka nake magana nan, to ina ga sun san irin wannan shafukan da suka yi shura a ɓangaren Hausa wajen rubuce-rubuce irin waɗannan. To lokacin da suke irin wannan abubuwan gaskiya ni kaina ina ganin lokacin kamar ba zan iya ba, saboda su suka kafa min ƙaimi. Ganin ma yanda aka ce wannan shafukan nan sun taso, to amma kuma su sun kwanta dama. Yanzu na ga da ɓangaren Hausawa muna da masu rubuce-rubuce irin wannan masu kishi akan abun, to amma kuma daga baya sai na ga sun kwanta ba sa yi. To a wancan lokacin ma gaskiya rubuce-rubuce ake yi, saboda a lokacin ba wata magana YouTube ma, saboda a lokacin an fi mana rubutun irin abin da shafi irin su webka ɗin nan, irin webka.me, za ka ga irin su Facebook da sauransu, irin su wannan za ka ga irin su Twitter ma lokacin duk za ka ga ana suke mana irin posting irin wannan. To lokacin sai muka ga daga baya kuma wannan sai mai ta zuba ido Cewa duk kwana kaza ko duk sati kaza za mu ga an mana sabon updating, sai mu ga ba a yi ba. To kuma sai Allah ya sa kuma sai na ga sun shuɗe, yanzu ba a maganar su. Wanda gaskiya mutanen da Allah ya sa game da su, to zan yi musu godiya ta musamman, saboda suna ɗaya daga cikin mutanen da suka taimaka min har na kai inda na kai yanzu. Tun da gaskiya su ne suka cusa min kishin abin a zuci. To daga baya da na ga irin wannan abin ba yiwuwa, kuma sai na ga ina da ilimi na abin da ya shafi ɓangaren technology haka. To ni ma sai na ga ya kamata a ce wace hanya zan bi domin taimaka 'yan uwa na Hausa domin a samu a ci wannan abu, wannan kai ga ci gaba. To a lokacin sai na rasa ta inda za a ce zan fara posting. To kuma da na shigo ɓangaren abin da shafi YouTube, sai na ga irin su Mubaraki, irin su Mahadi Tech, ga su irin su Abdul Fatah masu shafin Arewa Daily Tricks da sauransu. Sai na ga suna ba da gudunmawa irin wannan abubuwan, wanda gaskiya ga Allah dole zan iya cewa su ma sun ba da gudunmawa a cikin wannan harka ta da nake yi, saboda suna da yawa gaskiya irin su ban iya lissafa su ba, irin su Sweetie, wannan KK Tech Tube, wannan KK Tech Tube ko Sweetie, ga su nan su ma shafuka ne wanda gaskiya duk sun girma nawa, wanda wannan lokacin da na shigo ɗin ni ma ina ganin kamar dai na shigo duniyar YouTube ɗin kamar dai ba ta da ni ɗin ba. To amma kuma nakan ji irin wani abu na sarewa. To amma kuma lokacin da na fara ɗin, wannan lokaci ne ma kamata a ce gaskiya na same shi in dogon bayani akan abin, saboda lokacin da na fara bidiyon ma ni na fara ɗin ne ma sai na ga mutane ba sa kalla, kawai sai na haƙura, sai na daina yi. To kuma daga baya da Allah ya taimake mu, sai nake jin cewa sai daga jihar Kaduna ko Katsina ko wani gusin ana cewa wannan mun kalli bidiyon ka na farko, muna so ka mana na biyu. To har Allah sa aka ina yi din, ina cewa sati sati, to mutane har suke kalla. To kuma gashi har muka kai inda muka kai a yanzu. Saboda haka ni shawarar da zan ba da Allah, duk mutumin da yake so yi haka irin tamu, to dage ya sa san abin a ransa. Yanzu haka da mu take yi, to amma kuma mun tabbatar ma zuwa lokaci ba mai tsayi ba, ko da ke ko daga yanzu ma za ku ga abin ya fara zama izina, saboda za ku ga mafi yawanci a da farko farko abin mun finsa da ƙarfi, to amma kuma daga baya sai sada take fara samun mu. To dan Allah muna so ko da a ce mun tafi zuwa gaba, wanda za su bibi irin wannan suke biya bidiyo irin namu, to dan Allah annabi mu a dinga dago da haka, tunda za a ce duk mutumin da ya taso irin wannan abin, to idan muka bar baya ma za a zama cewa wannan muna da lada. Idan Allah ya sa mun tafi mun shuɗe wannan mun shuɗe, to idan wani sun taso, dan Allah kada a dinga barin irin harka irin wannan tana lalacewa, ana barin ta karabuti wannan ba ta da ana raya irin wannan haka tana girma a cikin mutane ba, saboda mu ma kishin abin ne yasa muke yi. Kun san da ƙasar tamu take, wasu abubuwan ne kana so ka taimaka mutane, to amma kuma buƙatu na gaban ka sai su fi ƙarfin ka, ya zama cewa kana so ka taimaka waɗansu, to amma kuma kai ma abubuwan da ke gaban ka sai ga tokare ka, babu tunda za a ce wannan har ka taimaka ɗin wayan sun kai inda suka kai. Muna so mu taimaka ɗin matuƙa gaya, to amma lokacin idan mun ƙona da lokacin mu a abin da shafi irin wannan abubuwan, to za ka kuma mu kuma cin rayuwar mu wannan ta can bayan fage kawai dai ba a cewa komai. To saboda haka za ku ga wani lokacin bidiyo suna zuwa akai akai, wani lokacin kuma ba sa zuwa. To kawai dai wannan yanayi na rayuwa da kuma da lokacin ma ke zama mana, za ku ga irin wannan tana faruwa. Saboda haka da Allah dan masu yin haka irin wannan, idan kana ji kamar ba za ka iya ba, to ko ka zo ka fara din, in Allah ya so kana da fikira ɓangaren, sai ga Allah ya ɗaga ka kai inda baka tunani. Saboda haka dan Allah a dage, muna so duk wanda ya fara wannan haka da Allah ya dage, ya dage, yalla ya sa a ransa cewa zai iya din. Ka kamar yadda wannan ɗin ke faɗe, ina so ya abin, to amma kuma sai ke jin tsoron cewa kamar wannan ba zai iya ba. To ba haka ba ne, kawai duk abin da ka sa a rai, kawai ka sa shi a rai akan cewa zaka iya din. Duk abin da ka ɗauke shi mai sauƙi, to za ka ga zama mai sauƙi. Saboda haka dan Allah da annabi muna so a dinga dagewa, inda mutum ya fara din, da Allah a dinga dagewa har aka ga gaci din.